Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da kasancewa. Kamar yadda kuke gani, muna a cikin wannan kafofin sadarwa na Mobile Media Crew tare da haɗin gwiwa da HK Online TV, a inda muka shirya shiri na musamman mai taken tambaya da amsa, wanda babban malami wato Dr. Jamilu Yusuf Zarewa shine wanda muka gayyato a cikin wannan shiri. Muna farko muna ba da haƙuri ga 'yan uwa akan rashin gabatar da wannan shiri da wuri. Kamar yadda 'yan uwa da dama dai sun saba ganin Dakta, Dakta ba baƙo ba ne. Dakta shi malami ne a cibiyar nazarin shari'ar musulunci da ke a Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Sannan kuma sanin kowa ne malam ya yi karatu tun daga matakin digiri na farko har digirgiri na uku a Jami'ar Musulunci ta Madina. Akaramakallahu, barka da kasancewa a cikin wannan shiri.
Yawwa, sannu Malam Hassan, na fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin, amin. To akaramakallahu, kasancewar mun tsara wannan program ɗin cewa za a fara shi ƙarfe 9:15, amma ga cikin ikon Allah ba a fara a cikin lokaci ba saboda matsaloli na na'urori, wanda hakan ya sanya wasu daga cikin 'yan uwa ma sun fara kira. To amma akwai tambayoyi da aka riga aka turo waɗanda da su ya kamata a ce mun fara gabatarwa insha Allah. Insha Allah akwai mai tambaya ta farko wanda tun ajiyan ya turo tambayar shi. Farko ya ce, ina ma Dakta fatan alkhairi da fatan Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma gafarta mana kurakuranmu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta ita ce, don Allah idan mutum ya tashi yin sallah da shafa'i, idan mutum ya tashi yin sallar shafa'i da wuturi, shin yana iya haɗa raka'o'in duka uku ya yi musu sallama ɗaya? Shin hakan ya inganta ko akwai hujja mai ƙarfi? Allah ya ƙara ma malam daraja da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ina roƙon Allah ya sanya abin da za mu faɗa ya zama daidai, kuma Allah ya sa ya zama kamar yadda Allah yake so.
Amin.
Ya halatta mutum ya yi raka'a uku da sallama ɗaya. Amma idan ya yi raka'a uku da sallama ɗaya, to ba sunan shi shafa'i da wuturi ba, sunan shi wuturi. Yawwa, saboda haka za ka iya haɗewa ka yi raka'a uku ka yi sallama, amma ba sunan shafa'i da wuturi ba. Shi shafa'i shine raka'a biyu. Wuturi kuma yana nufin mara, raka'a ɗaya ko uku ko biyar. Ina fatan mai fahimta ya fahimta. So zai iya haɗewa amma ba za a kira shi shafa'i da wuturi ba, sai dai a kira shi wuturi kawai. Allah ne mafi sani.
To masha Allah, mai tambaya na biyu ta ce, assalamu alaikum warahmatullah, ya ibada, Ubangiji Allah ya sa mu yi karɓaɓɓiya. Dan Allah me hukuncin mai yin burush bayan ya ɗauki azumi? A tashi lafiya kuma a sha ruwa lafiya. To an sha ruwa lafiya.
In dai bai shiga maƙoshinsa ba, to azuminsa yana nan. Amma dai abin da ya fi shi ne mutum ya yi brush ɗin bayan ya yi buɗe baki ko kuma kafin ya kasance alfijir ya keto. Amma ko da ya yi brush in dai bai je maƙoshinsa ba, insha Allahu ta'ala ba komai. Allah ne mafi sani.
Masha Allah. To mai tambaya na gaba, to ga wani kira nan mun samu. Bari mu sa shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To Malam Usman Idris, barka da shan ruwa, an sha ruwa lafiya? Madalla, me tambayar ka ga malam?
Tambaya ta ga malam, mutum na iya yin sallar tarawih sannan kuma ya iya yin sallar tahajjud?
Na, akramakallah, tambayar shi.
Na ji tambayar.
Na.
To, kamar yadda ka sani dai akwai hadisai da yawa da suka zo.
Na.
Akwai hadisin Nana Aisha wacce take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙarawa a Ramadan ko wani Ramadan akan raka'a 11.
Na. Na.
Sannan akwai hadisin Abdullahi ɗan Abbas lokacin da ya kwana a ɗakin kalarsa, wato uwan mahaifiyarsa Maimuna.
Na.
Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'o'i 13.
Na.
Akwai kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu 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 ce. Idan mutum ya ji tsoron alfijir ya keto, to sai ya yi wutiri. A wannan hadisin yana nuna cewa sallar dare ba ta da ƙaidi. Saboda haka mutum zai iya yin sallar dare biyu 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 gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe masa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salatu khairu mawdu. Sallah abu ne wanda yake na alkhairi. Saboda haka in mutum ya ga dama ya yawaita, idan ya ga dama ya taƙaita. So da haka a taƙaice, ba wani nassi wanda za a iya yankewa a ce ya nuna cewa ba za a iya ƙari a kan 11 ba. Za a iya cewa hadisin da Nana Aisha ta faɗa ta ba da labarin abin da ta gani ne. So tunda an samu ya yi sama da 11 a ɗakin Maimuna, yana nuna cewa ya halatta a yi sama da 11. A kuma wancan hadisin da ya zo a sake cewa sallah raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu ce. Saboda haka dai a taƙaice ya halatta ka yi tarawihi sannan kuma ka je ka yi tahajjudi. Kuma tun daga zamanin Imamu Malik, yan sama da shekara 1000, haka ake yi a haramin Makka, akan yi raka'o'i 36 ko makamancin haka. So ya halatta in muka haɗa da aikin magabata da kuma wancan hadisin da ya zo a sake, zai nuna mana duk abin da ka iya yi ya yi. Allah ne mafi sani.
Masha Allah. To sai mai tambaya ta gaba, ita ma mace ce, wanda ta ce meye hukuncin mai azumi ya ta zubar da ruwa a gaban shi ba tare da yana sha'awar komai ba? Allah ya ba da ikon amsawa.
To ya danganta da wanne irin ruwa yake fitarwa. In dai maziyyi ya fitar ko maniyyi, a wajen Malikiya azuminsa ya karye, saboda haka zai rama guda ɗaya. Allah ne mafi sani.
Masha Allah. Sai wannan take cewa ko yake cewa, malam, don Allah game da ciyarwar mai ciki ko mai shayarwa, shin dole sai cikin azumi ne za ta ciyar ko za ta iya bari sai bayan sallah saboda wani dalili?
Zancen da ya fi inganci shine mai ciki da mai shayarwa ba ciyarwa za su yi ba, za su rama azumin ne. Wannan shine zancen da ya fi inganci. An rawaito ciyarwa daga Ibn Abbas da wasu malamai, amma dai abin da hadisi da aya suka fi nunawa shine mai ciki da mai shayarwa za su rama azumi ne, ba ciyarwa za su yi ba. Allah shine masani.
Masha Allah. To ga wani bawan Allah ne sai tambayoyi ne guda biyu ke gare shi. Idan za a tafi sujjada, shin gwiwa ko hannu wane ne ya kamata a fara kaiwa ƙasa? Tambayar shi ta farko kenan. Sai tambaya ta biyu, ya ce wata ce ta samu aikin koyarwa da certificate ɗinta na NCE, amma a lokacin tana karatun digiri, to sai ta ɗauki wata wadda ba ta aiki amma ita ma tana da NCE ɗin, ta je tana koyawa a madadinta. Idan an yi albashi sai ta ba ta 10,000, duba da cewa 10,000 ita ce ake biyan 'yan casual masu koyawa. Shin hakan ya halatta? Kuma ita kuɗin da take ci shin halal ne ko haram? Na gode ƙwarai, Allah ya saka ma dakta da alkhairi.
To game da tambaya ta farko, akwai hadisai mabambanta da aka samu, duka kuma wasu malaman sun inganta, wasu kuma sun raunana. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku zai yi sujjada, fala yabruk kama yabrukul ba'ir, kada ya faɗi kamar yadda raƙumi yake faɗuwa. Saboda haka akwai ruwaya da ta zo cewa ya fara ya tafi da hannu ba da gwiwa ba, akwai wacce kuma ta ce ya sa gwiwa kafin hannu. To wannan ya sa mazhaba wacce tafi inganci shine wataran mutum ya tafi da gwiwa, wataran mutum ya tafi da hannu, tare da cewa in mun yi nazarin farkon hadisin za mu ga abin da ya fi zama daidai shine mutum ya tafi da gwiwa, saboda shi raƙumi yana tafiya da hannu ne. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya yi nuni zuwa ga a saɓa wa raƙumi. Allah shi ne mafi sani.
Sai tambayar shi ta biyu.
Tambaya ta biyu kuma shine haram take ci, saboda ai ana ɗaukan mutum a aiki ne saboda takardar shi da kuma ƙwarewar shi. Saboda haka ta je Tana yin aiki, ke kuma ke kike cinye albashin, wannan haram kike yi gaskiya. Saboda ke ba ki da ikon da za ki ɗau wani aiki, gwamnati ce take ɗaukar wani aiki. Kuma ba takardu ne kawai yake sa a ɗau mutum aiki ba. Ana duba yanayin shi, ƙwarewarsa, ana kuma ana duba yanayin shi da ƙwarewar shi, ana kuma duba abun nan ɗin, abun nan yanayin method ɗinsa na koyarwa. Saboda haka wannan abin da kike haram ne, ko dai ki bar karatunki ki zo ki yi aiki, alabashi idan kin kai shekarun da za a baki in service sai ki tafi, ko kuma ki yi wani abu wanda yake na daban, ko ki yi resigning. Amma wannan dai haramun ne, kuma ita kina cutar ta. Ya za a yi ta koyar gaba ɗaya ke kuma ki ci kuɗin? Ai bai halatta ba.
Allah ya sa mu dace. To sai mai tambaya na gaba, ko in ce mai tambaya ta gaba ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, wai idan mace ta gamsar da mijinta a lokacin da take al'ada ta hanyar da musulunci ya yarda da shi, za ta yi wankan janaba ne ko da ba ta ji komai ba a lokacin da suke wasannin? In za ta yi wankan, za ta yi niyya biyu na bayan ta gama haila ne ko ya za ta yi?
Za ta jira kawai in ta gama haila sai ta yi wanka guda ɗaya. Wanka guda ɗayan ya isan mata, saboda yana daga cikin ƙa'idojin shari'a, idza ijtama'at ibadatani min jinsin wahidin wa maqsuduhuma wahid dakhalat ihdahuma fil ukhra. Idan ya zamanto aka samu ibadoji guda biyu, jinsinsu guda, manufarsu ɗaya, to in aka yi ɗaya ta shiga cikin ɗaya. Wannan shi ne abin da yake akwai. So za ta jira kawai idan ta kammala sai ta yi wanka guda ɗaya. Wannan wankan guda ɗaya ya isan mata insha Allah. Allah ne masani.
Masha Allah. Wannan yake tambaya ya ce, akramakallah malam, na je asibiti ne ina da ciwon ido, an bani magani, to ya kasance duk in na sha maganin nakan ji ɗacinsa alhali ina azumi, shin ya matsayin azumi na yake?
Ya kamata ka daina shan maganin gaskiya. Duk abin da yake isa zuwa cikin an sha yana karya azumi. So ya kamata ka daina sha, ko kuma ya zamanto in za ka sha, za ka sha ne da asuba ko kuma ka sha da daddare. Allah ne masani.
Masha Allah. To kusan duka-duka waɗannan su ne tambayoyin da 'yan uwa suka aiko, waɗanda kuma na san suka kira kasancewa ƙila lokacin da muka tsara ya shige, muna ba su haƙuri. Sai dai ban sani ba ko malam yana da ƙarin haske kan wasu tambayoyi da aka gabatar ko kuma kan wani abun da ya shafi abin da ke gudana na yau da kullum.
To wallahi ni abin da nake so in faɗa dai kawai shine mu yi ƙoƙari mu ƙara neman kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala. Waɗannan fitintunu da matsaloli da suka addabe mu, to ya kamata mu koma zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Nuh yana cewa, "Qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara, wa yumdidukum bi amwalin wa banina, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Shura. Saboda haka babban abu shine mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu koma mu ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. Akwai musibu da yawa ga su nan sun shigo a wannan ɓangare namu, waɗanda musibu ne wanda da ba mu san su ba suka shigo mana. Saboda haka ya kamata mu ƙara komawa ga Allah, ta yiwu Allah ya ji tausayinmu, Allah kuma ya nisanta mu da waɗannan musibin. Saboda haka a ji tsoron Allah, a kuma nisanci saɓa masa. Insha Allah za mu samu jin daɗi. A shekara ta 478, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a littafin Albidaya wan Nihaya, akwai lokacin da ya zamanto cewa wata kwalara ta faru. Sarkin wannan garin abin da ya yi lokacin, abin da ya yi kawai shi ne ya sa aka daina aikata masha'a.
Aka kakkarya kayan kiɗa, shi kenan kwalarar ta ɗauke. Wannan shine shawarar da nake bayarwa. Allah ya bamu dacewa.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri wanda haɗin gwiwa ne kamar da kuke gani tsakanin kafar sadarwa ta Mobile Media Crew wadda ke da ofishi a nan jihar Katsina da kuma HK Online TV wanda su ma duka suna a nan Katsina. Insha Allah wannan kusan shine shiri na farko a cikin shirye-shiryen da za mu so mu gabatarwa. Muna godiya ta musamman ga Malam Abdulrashid Musa daga Mobile Media Crew da Malam Muhammad da Hussein Kabir Adua daga HK Online TV. Ni naku Hassan Kabir Adua nake ce muku assalamu alaikum wa.